Ɗauki zakkar fidda kai a kai zuwa ga wanda yake ba na kusa da kai ba, alhali ya fi buƙata. Idan ko akwai wanda ya fi shi buƙata, khalas, ka kai inda ake da buƙata. Ta yi mutum yana da kila dangi wanda suke da marayu kusa da su a wata unguwar, sai ya kai musu. Ta yi. Amma kamar da ka faɗa, makwabtanka za ka iya fidda zakkar kono tun yanzu ma a gun wasu malamai in ka fitar da zakkar fidda kai ta yi. Amma mafi kyau ka bari saura kwana 2 azumi ya ƙare ka fitar da zakkar. Allah ya sa mu dace. Wa iyak. Bismillah. Babu wata tambaya. To sai dai kawai in gaya muku, ba wai don ku haddace ba, tunda ba za ku haddace din ba. Na'am. Shine ya fito da ku daga cikkunan iyayenku ba abin da kuka sani, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani. Ashe ka gani ni'ima ne, ya sanya muku zukata. To da ya baka wannan ganin, ana son ka tsara gani ga barin kallon haram. Farko kenan. Kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 24 aya ta 30, ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ga ya mu'mine su runtsa idanunsu ga barin kallon haramun. To da haka mutum ya sa fina-finai na fitsara ko mujallu yana kallo yana musulmi kuma a cikin watan Ramadan, haba dan uwa. Ai shi zunubi yakan yi muni musamman saboda wasu watannin da Allah ya girmama su. Yanzu misali, a'udhu billah, wanda ya je sha giya a cikin Ka'aba da wanda ya sha misali a wani gari can daban, garin arna, giya ba duk giya ba ce. Amma kaga Ka'aba sai ka ce ya tara laifi 10 da 10, bayan haramcin ga alfarmar ƙasar, ga alfarmar ɗakin Allah ya keta. To a watan Ramadan yake sa, to sai mu je ga tambayar ka. Idan garin kallon har kai ga fitar da mani, azumin sa ya ɓaci. Ya ɓaci azumin shi. Ka gane? Yawwa, Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kuma yi mana katangar ƙarfe gabarin son zuciya. Tambaya ta gaba. A shekara ta 6. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana kuma daga ina? Ba a ji me kace?
To bismillah.
Malam yana sauraron ka.
To Allah ya bata lafiya. Ina jin Malam Sa'ad na faɗa jiya, Jamil, na yi jawabi jiya, ina jin kiranka sai ya katse, tunanina kana kallo a shirinmu na zube, wato streaming ɗin nan misali. To amma tun da ita wannan matar taka tana fama da wannan ciwo, kidney problem, ba shine koda ba, kuma ta warke aiko a baya, ta warke har ta fara yin azumi, sai abin ya dawo, haka ne? To shikenan, tun da dai har ta taɓa warkewa a baya,
Ba wai ta warke ba ne,
ta daina dai jin zafi, zafin ciwon. Mara lafiya Kana ji na? Mara lafiya idan ya sha azumi, hukuncinsa ramuwa ne. Wannan shine asalin nassin Qur'ani: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Saboda tunda tana fama da wannan ciwo, Allah ya bata lafiya, ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Abin da ke kanta shine tarama, ta tattara azumomin da ta sha, sai tarama daga baya. Kana ji na? Ta sha azumi kwana kaza, ko da wata guda ne, ta tattara su, tana da list. Idan Allah ya sa azumin Ramadan ya wuce ta samu sauƙi, sai ta rama. Tunda bai kai level ɗin da za a ce kwata-kwata an fidda tsammanin samun sauƙi ba. In an fidda tsammanin samun sauƙi ne, maganar ramuwa ke tashi, a koma zuwa ga ciyarwa. Duk lokacin da aka sha ruwa ta ba da ciyarwa. Ka fahimta? To madalla. Barakallahu fikum. Tambaya ta gaba. To, na ce da mu shekara ta 6 aka yi Hudaybiya. Hudaybiyan nan, khalas.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina?
Daga ina?
Daga ina? Ok, Ogun State. Malam yana sauraron ka.
Amin wa iyak. Akan maganar.
Akan wacce magana kace? Ok, to.
Gaskiya ne, magana ka na da dahir tattare da ita, domin sai ka iske a wannan hali wanda ke da riban 100,000 kusan ya cinye ta. Wanda ke da jari nake so na ci. Wanda ke, domin shi fa kuɗi abin da yake buƙata wani abu ya ringa shigowa. In ka tara shi kana cirewa, to zara ba ta barin dame. Da haka magana ka akwai mala'akarta cikin magana cewa wasu a dalilin wannan hali na lockdown sai ka iske babu kuɗi. To ba shi da ma abin da zai ciyar. In ba shi da abin da zai ciyar, ya tattara kwanaki 5 ake bin sa kuma ciyarwa ne bayan Ramadan. Idan Allah ya yi mana wannan musiba, Allah ya yi mana gaba ɗaya cikin gaggawa cikin rahamarsa, to akwai bashi na ciyar da mutum biyar na abinci, abin da zai kira zama bashi a kan shi. Allah ya sa ka gane. Marallah. Amin. Aka je.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina? To, malam yana sauraron ka.
Na'am. To bismillah. Amin, barakallahu fikum. To, ina tsammanin ku lockdown ɗinku a Manchester a UK ba irin kila lockdown ɗinmu ba ne kila a Arewa da kuma Najeriya. Abin da nake nufi dai, wannan annoba ce da ta game duniya. Kuma Allah zai yaye ta da yardan Allah, da yardan Allah. Amma maganar kai sallar Juma'a da matarka a gida, a'a. Magana mafi kyau. Domin Juma'a daga cikin quality ɗinta, ai an kira Juma'a Juma'a ne lijtima'in nas. Saboda taruwa da haɗuwar mutane da congregation a wuri da ke amsa sunan masallaci. Shi ko gidanka ba masallaci ba. Ta ilimi sun yi ta magana adadi mutum nawa ne, wasu su ce mutum 12, wasu su ce mutum 30, wasu suka ce mutum uku, magana mafi kyau. Eh, adadin a iya cewa ya kai, amma mafi kyau Juma'a ta faɗi, ku tsayar da sallah kawai biyar a gidanku lokacin azahar. Allah ya karɓa mana ya samu dace. Wallahu alam, barakallahu fikum. Na'am. Amin. To, na ga tambayoyin sun ƙare ko? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaka amsa masa ne? Khalas.